أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na koyon harshen Larabci, wanda alhamdulillahi wannan shine shiri na uku a cikin wannan sallah ta wannan shiri. Ni mai gabatarwa ni suna na Abubakar Sadi Ali. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani, sunan littafin da muke darasi da shi Durusul Lughatil Arabiyya, wanda malami Dr. V. Abdulrahim na makarantar Islamic University of Madina ya buga, sabida ɗalibai masu son koyon Larabci wanda ba sa yaren da ghairin natiqina biha. Wannan juz'i ne na farko. Yanzu insha Allah za mu fara shirin. Kamar yadda muka faɗa a kwanakin baya tun a shirinmu na farko kan cewa za a ringa ƙoƙari insha Allahu a duk lokacin da muka zauna kafin mu fara karatu a ba da nasiha guda ɗaya wadda ɗalibi zai amfani da ita don ta amfane shi a wurin yayin lokacin da yake karatu, saboda ya sami samara wato fa'ida ta wannan karatu yadda ya kamata. Nasihar mu ta yau, wadda ita ce nasiha ta uku, ita ce kamar haka. Ana yi wa ɗalibi nasiha da cewa ya guji yin gaggawa, saboda gaggawa daga shaiɗan take. Hadisi na manzon Allah wanda ake cewa al'ajalatu min ash-shaytan, cewa gaggawa daga shaiɗan take, ko kuma a ce asar dai. Kana kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ashad bin Abdul Qais, ainihin hadisi ya zo wanda Ashad bin Abdul Qais ya zo da shi da mutanen shi, mutanen shi kai gaggawa wurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce musu, bayan shi kuma ya tsaya ya shirya masu dawakansu, ya ɗaɗɗaure su, ya je ya wanka, ya shirya, ya zo wurin manzon Allah ya zauna. Manzon Allah yake ce masa, inna fika la khaslatan yuhibbuhumullah, cewa kai kana da wasu ɗabi'o'i guda biyu wanda Allah yana son su. Wannan ɗabi'o'i su ne alhilmu wal ana, haƙuri da kuma bi sannu sannu. To wannan shine nasiha mu ta yau ga ɗalibi kan cewa shaiɗan na samun mashiga a cikin gaggawa. Duk yadda kake ka kasance mutum ne mai yin gaggawa, to za ka kasance kana yin abu wanda za ka zo kai da na sani daga baya. Kamar yadda kuke gani, ɗalibi ya guji yin gaggawa saboda shaiɗan na samun mashiga a cikin gaggawa, kuma ɗalibi ana so ya bi sannu sannu a lamarinsa, kamar yadda muka ji a hadisin Ashad bin Abdul Qais. Kana kuma wannan hali ne wanda Allah yake ƙauna, wato bi a hankula, bin abubuwa daki-daki. Sannan kuma kamar yadda muke gani, kar ɗalibi ya yi gaggawa wurin yin hukunci a abubuwa kafin ya fahimci haƙiƙanin abin, ko kuma kafin ma ya san hukuncin da Allah da Annabi ya yanke akan wannan abin. Wannan kuma abu ne wanda mun saba gani a cikin jama'a, sai mutum ya yanke hukunci ko ya saki fatawa ko kuma wannan astaghfirullah, wannan malamai ne. Ba wai muna ƙoƙarin mu ɓaci malamai ba ne, a'a, amma akwai wanda ba malamai ba ne ba suna ɗaukar wa kansu cewa su malamai ne, su zo suna yin abubuwa, suna sakin fatawa wadda ba kamata ba, wadda kuma ba haka ba ne ba. Kuma mutum daga baya ya fahimci kuskuren shi, kamar yadda muka yi bayani a baya cewa girman kai yana daga cikin abubuwan da suke janyo irin waɗannan abubuwa. Don haka dai nasiha mu ta yau ga ɗalibi shine ya bi abubuwa a sannu sannu, kai ya gaggawa, kai ya gaggawa cikin lamarinsa, saboda duk lokacin da gaggawa ta shiga cikin al'amari, shaiɗan yana samun mafaka, yana samun damar da zai cutar da wato ɗan adam, da musamman mumini. Sai tamrini wato exercise wanda ya gabata a darasi na farko, idan ɗalibai sun duba, akwai sababbin kalmomi wanda bamu tattauna game da su, wanda bamu ambace su ba a cikin darasin. Kamar yadda ɗalibai aka yanke hukunci kan cewa a bar ɗalibai su ringa yin wannan tamrini da kansu, suna turo mana muna gani muna gyarawa.
To haka insha Allahu dai, saboda gudun kar a yi ta samun wahala wurin yin wannan exercises ɗin, za mu wato ainihin fassara waɗannan kalmomi da muka samu a ciki wanda da ba a yi su ba a lokacin darasi. Kalmomin su ne kamar haka. Na farko, tabib, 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 wato likita. Na biyu, waladun, walad, yaro. Na uku, ɗalibun, ɗalibi. Na huɗu, rajulun, rajulun, babban mutum kenan. Da bambanci kun ga tsakanin waladun da rajulun. Rajulun babban mutum, waladun ƙaramin yaro. Sai na abu na gaba shine kalma ta gaba ita ce mindilun, tsumma, ko wasu ce hankaci. Mindilun tsumma ko hankaci. Sai mudarris, malami, ko ka ce mai karantarwa, shine mudarris. Sai tajirun, tajirun ɗan kasuwa, shine tajirun. Sai qittun, muzuru, wasu kan ce mage, amma mage a macen muzuru kenan ko? Don haka qittun nan muzuru ne. Macen magen ana ce mata qittatun da Larabci, ita ce mage, amma nan qittun sai a ce muzuru. Kamar da yadda muka faɗa, in an ji kuskure a ko a Hausa ce, da Allah ka a yi ƙasa a gwiwa a tunasar da mu, a gyara mana. Kalma ta gaba ita ce himarun, jaki. Sai hisanun, doki. Sai jamalun, jamalun, raƙumi. Sai dikun, dikun, zakara. Sai kalbun, kare. Na kamar yadda ɗalibai suke gani a kan screen, na wato ainihin raba a screen ɗin gida biyu kenan. Kalmomi wasu sun zo a can ɓangaren dama, wasu sun zo a ɓangaren hagu. Wanda suka zo ɓangaren dama sun ƙunshi kalmomi ne wanda ya shafi mutum, kamar ɗabibun, waladun, ɗalibun, rajulun, mudarrisun, tajirun. Kalma ɗaya ce kawai wacce bata shafi mutum ba, mindilun, wacce ta shafi abu ne mara rai. Amma wannan kalmomin duk sun shafi mutum ne, shi yasa na ware su a ɓangaren dama. Waɗannan kalmomi kuma na ɓangaren hagu su ne su qittun, himarun, hisanun, jamalun, dikun, kalbun. Wato su kuma kalmomi ne wanda suka shafi dabbobi. Idan ɗalibi ya fahimci abubuwan a haka, za su fi mai sauƙin haddacewa. Kamar yadda muka faɗa, haddace kalmomi na Larabci suna daga cikin abun wanda yake mai mahimmanci idan kana so ka koyi wannan harshe na Larabci. Dole sai ka yi ƙoƙari, duk sabuwar kalma da ka gani, ka yi ƙoƙari ka haddace ta. Kuma abin da zai taimaka ma wurin haddace ta shine yawan yin practicing, kana yawan gwada ta a cikin maganarka. Shine wannan shine kawai abin da zai taimaka ma, wanda kowa ya yi ittifaƙi a kai. Sai yau darasinmu na biyu kenan. Darasinmu na biyu, har yau muna cikin huruful isharat, wato harafan nuni. Wannan shine kashi na biyu. Ad-darsu sani, ad-dars as-sani, ad-dars muka ce darasi, as-sani wannan ana nufin na biyu kenan, as-sani na biyu, ad-darsu sani darasi na biyu. Zalika, zalika, kamar yadda muke gani, zalika, zalika yana nufin wancan, wancan. A nan ɗalibi ya ringa ƙoƙari yana hararo karatun da muka yi na baya, saboda mu fahimci wata fa'ida wacce za mu iya bambancewa tsakanin waɗannan kalmomi. Can baya mun ce haza, haza wato wannan abu na kusa wanda za ka iya taɓawa. Wannan kuma zalika wancan, ko da Hausa ma in ka ce wancan abu wanda yake nesa da kai wanda ba ka iya taɓo shi ba, shine zalika, wancan. Kamar yadda muka sani, in an ce ma harafi ne na tambaya, zalika wancan, in ka haɗa kalmar sai su zama ma zalika, menene wancan? Tauraro ne, wanda tauraro kam kamar yadda kowa ya sani yana can sama, ya yi mana nisa sosai. Shi yasa malam da ya tashi sai ya amfani da zalika saboda ya bayanin kalma. Sai ya ce zalika najmun, wancan tauraro ne. Na maimaita, ma zalika, zalika najmun. Ma zalika, zalika najmun. Sai ya ci gaban karatu. Haza masjidun, wannan mun yi karatun nan a baya. Wannan malam yana so ya kawo mana wani abu ne, sabuwar fa'ida wacce za mu fahimta a nan. Sai ɗalibai a yi ƙoƙari a lura Da yadda za mu fito da fa'idar. Haza masjidun, wato wannan masallaci ne, wa zalika baitun, wancan kuma gida ne, ko ka ce kana wancan gida ne. Idan kalmar ka haɗe su guda biyu, wannan wawun ɗin da ta zo ana ce mata wawul ataf, wato da Turanci suna ce musu linking verbs. Wawun tana nufin and, ko kuma ka ce kana da Hausa, ko kuma da kaza da kaza, wannan al'ataf kenan. Amma nan ka haɗa kalmar ne, mu a Hausa sai dai mu ce kana, ko ka ce sannan. Yau duk wacce kai amfani a Hausa, ina ga ba za a ce ka yi kuskure ba. Haza masjidun, wannan masallaci ne, wa zalika baitun, wancan kuma gida ne. Misali a ce mutum yana gaban masallacin, shine yana ba wa abokin shi labari, ko ƙawarta take ba wa ƙawarta labari cewa haza masjidun wa zalika baitun. Sai misali na gaba shine haza hisanun wa zalika himarun. Haza hisanun wa zalika himarun, wato wannan doki ne, kana wancan jaki ne. Kana so ka bambancewa abokinka ko kina so ki bambancewa ƙawarki, sai ki ce mata haza hisanun wa zalika himarun. Ta yi bai san su ba, sai kai ƙoƙari ka bambance musu. Sai tambaya ce wannan ta zo, kamar yadda muka faɗa, alif da take zuwa a kafin farko idan ta zo da haka tana nufin hamzatul istifham, wato alhamza ta neman bayani, ita ce ta zo a nan ma. Aka ce a zalika kalbun, a zalika kalbun, la zalika qittun, ma zalika, zalika sarirun. A zalika kalbun, shin wancan kare ne? Shin wancan kare ne? La zalika qittun, a'a, wancan muzuru ne. Ta yi kai kafi abokin naka gani, ko ke idan ki yafi na ƙawarki kyau, ta gano shi bata fahimta ba, ko kuma bata ma san bambancin kare da mage ba, ko bai sani ba. Shine yake tambaya a zalika kalbun, shin wancan kare ne? La, a'a, zalika qittun, wancan muzuru ne. Ma zalika, ma zalika, misali na gaba kenan. Ma zalika, menene wancan? Zalika sarirun, zalika sarirun, wancan gado ne, wancan gado ne. Sai misali na gaba, man haza wa man zalika. Haza mudarrisun wa zalika imamun. Yana da kyau ɗalibai su ringa ƙoƙari su ma suna faɗan kalmomin nan yadda muke faɗan su, saboda kamar yadda muka faɗa, yaren Larabci yare ne wanda yake buƙatar nutsuwa da kuma yin abu daki-daki yadda ya kamata, saboda yare ne mai motsi. Yanzu in kai kuskure ka faɗi kalmar ko ka faɗi harfin, ko da wasali ka canja, sai ma'anar ta canja, kamar yadda dai muka yi bayani a baya. Na haka ɗalibai a ringa ƙoƙari ana bin mu saboda ƙoƙarin iya faɗa abin yadda ya kamata. Man haza, wane ne wannan? Wa man zalika, kuma wane ne wancan? Wane ne wannan, kana wane ne wancan? Man haza, kamar yadda muke gani akan hoton wannan na kusa da mu, wane ne wannan? Wa man zalika, wane ne kuma wancan? Haza mudarrisun wa zalika imamun. Haza mudarrisun, wannan mai karantarwa ne ko kuma wannan malami ne. Wa zalika imamun, wancan kuma liman ne. Haza mudarrisun wa zalika imamun, wannan malami ne, kana wancan limami ne. To a nan akwai wata fa'ida da nake so ɗalibai su mai da hankalinsu su fahimta, shine a nan mun yi amfani da man da za mu tambayar. A can baya kuma da muna magana su hisanun sai muka ce ma, da nan kuma muna magana su malami da liman sai muka ce man. To a nan akwai fa'ida wadda ɗalibi ya kamata ya mai da hankali ya fahimta. Ma harafi ne shi ma na tambaya, harfu ya zo ne a matsayin harfin tambaye, harful istifham a nan, kamar yadda muka ce yana da wasu ma'anonin daban. Ya zo yana so ya tambaya ma haza ko ma zalika, menene wancan. Nan kuma sai ka ce man haza wa man zalika, wane ne, ko idan Ko kuma wane ne wancan, ko wane ne wannan. Bambancin shi ne ma tusta'mal li ghayr al-aqil wa man tusta'mal lil aqil. Ma ana amfani ne da ita idan za ka yi tambaya akan abu wanda yake ba shi da hankali, wato abu wanda ba shi da rai ko ba shi da hankali, kamar dabbobi da kuma abubuwan da suke ba su da rai. Shi yasa da a can ɓangaren dabbobi muka ce ma haza, haza hisanun, ma zalika, zalika kalbun, ko ma haza, haza qalamun. Amma da yake wannan abu ne mai hankali, wato mutum kenan, duk inda aka zo ko siffa ta mutum ko wani abin da ya shafi mutum kana so kai tambaya, sai dai ka ce man, man. Su a Larabci idan ka duba mutum ka ce mai ma, ba ƙaramin ce masa mutunci kai ba, ka ce mai ma anta, wane ne, wane ne kai, ko menene kai, kamar ka kaskantar da shi ne, ma anta, menene kai. To ya kamata a kiyaye, Allah ya samu fahimta. Sai abu na gaba shine misali ne shi ma, ma zalika, ma zalika, kamar yadda muka faɗa, ma lil ghairi al-aqil tusta'mal lil ghairi aqil. Ma zalika, menene wancan? Zalika hajarun, wancan dutse ne. Ma zalika, menene wancan? Zalika hajarun, wancan dutse ne. Hadha sukarun wa zalika labanun. Hadha sukarun, kamar yadda muke gani, ce hadha sukarun, wannan sukari ne, wa zalika labanun, wancan kuma nono ne. Hadha sukarun wa zalika labanun, wannan sukari ne, wancan kuma nono ne. Akwai bambanci su a Larabci tsakanin nono da madara, ko da yake mu ma da bambanci a namu yaran. A Turanci ne dai bambancin ba shi da yawa, suna cewa milk, amma a Larabci da bambanci, mu ma a yaren mu akwai bambanci. Madara suna ce mata halibun, shi kuma nono kurum wanda ba a tace ba kenan, ba a sarrafa ba, ake ce mai labanun. Sai kuma tamrin, wato exercise, wanda ɗalibi ya kamata ya yi da kanshi. Kamar yadda muke gani, iqra waktub, iqra ka karanta, waktub ka rubuta. Iqra karanta, waktub ka rubuta. Na ga wannan sai a bar ɗalibi da kanshi ya karanta kuma ya rubuta, sabida ya ringa sabawa da karatun da kuma rubutun. Yana da kyau dai ɗalibai a ringa ƙoƙari ana yin waɗannan tamrin ɗin, saboda su za su taimaka wa mutum wurin ƙwarewa sosai yadda ya kamata. To sai sababbin kalmomi da fa'idoji da muka fahimta a wannan darasi namu na yau. Sababbin kalmomin su ne kamar haka: imamun limami, imamun limami, hajarun dutse, hajarun dutse, hajarun dutse, sukarun sukari, sukarun sukari, sukarun sukari, labanun nono, labanun nono, labanun nono. Kamar yadda muka faɗa, mutane a ringa ƙoƙari da an fahimtar wasalillukan, saboda duka waɗannan kalmomin da aka canja wasali ɗaya sai ma'anar ta canja. Misali imamun, in ka ce amamun kana nufin gaba. Hada amami, albaitu amama, albaitu amama masjid, da gida yana gaban masallaci, kaga kawai a kasa. Amma ka ce imamun limami. Hajarun kuma na ainihin dutse, amma in ka sa ka mai da shi hijirun, shi kuma ana cewa to gace mutum daga wannan abu ne wanda ya shafi fiqhu, wanda ake togace mutum daga dukiya ko wani abu, a ringa lura da yadda yake kashe kuɗi da tasarrufi a cikin dukiya. Sukarun sukari, amma in ka ce sukur kuma maye kenan, maye kamar wanda ya sha giya yana maye, sukur sukur. To kaga da bambanci kenan. Sai labanun, in ka ce labanin nono, in ka ce libanun kuma libanon kuma tubali, sai a kiyaye. Fa'idoji yau da muka ƙaru da su su ne kamar haka. Na farko harafin nuni. Harafin nuni zalika muka yi, Amma akwai ɗan ƙarin bayani, shine zalika ko ka ce zaka. Zalika yana nufin abu wanda yake can nesa, zaka kuma abu wanda yake nesa amma bai kai zalika nisa ba. Shine bambancin. Dan za ka iya jin wani ya ce ma zaka, ko ka ji an ce ma zalika. Zalika abu wanda yake nesa ya kai matuƙa, amma da yake ko da yaushe ko wani sa'in za a ga ana iya caccanzawa tsakanin wannan saboda ma'anarsu ta zo kusa dai duk tana nuna nesan ne, amma saboda dai mutum ya fahimta, in suka ce zalika suna nufin abu wanda yake ya kai makura nesa, zaka kuma abu wanda yake nan ya yi nisa amma ba can nesa ba. Mun fahimci harafin tambaya man, man, man kamar yadda muka faɗa. Kana kuma mun fahimci bambanci tsakanin ma da man. Ma saboda abu wanda ba shi da hankali, man saboda abu wanda yake da hankali. Anan muka zo ƙarshen shirin. Ga wanda suke neman tambaya sai su turo mana ko ta WhatsApp ko kuma za mu buɗe sabon shafi na email a ringa turo mana message ta can. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah, we've shamed ourselves, we've strayed.